أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Raka'o'in sallah da ke cikin Qur'ani da umarnin in ba
أما بعد، ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa, ko in ce barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, wanda muke ƙoƙari wayawa da mutane kai, musamman wanda shi ainihin jakin arna yake halakarwa, yake ɓatarwa. To yau ma dai da ikon Allah mun dawo, babban malaminmu zai ɗora daga inda ya tsaya. Kuma mu manta ba, a wancan raddi da muka yi, mun yi akan titibiri ya ruɗe. Saboda haka yau insha Allahu malam zai ɗora mana daga inda muka tsaya, inda muka sa wa taken ita wannan raddi, mun mangari ko mun mangare shi.
Manga Gaskiya ne.
Kamar yadda yake faɗa wannan kalma ha, kamar yadda yake faɗar ta ne, shi sa maka maimai da wannan kalmar da ita irin wanda yake faɗa ya ce ya mangaruwa ne.
Areta mun ba shi kashi da ita.
To mu mun riga mun mangare shi ba. Wannan shine taken wannan raddi namu ne insha Allah. Da fatan za a yi sauraro lafiya. Allah Ubangiji ya sa mu ji abin da zai amfana da mu daga har kullum dai babban malaminmu a Sheikh Ahmad Saleh, wanda aka fi sani da Abu Huzaifa rahimahullah.
Zagin.
Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda malam ya faɗa, zan sake maimaita 27 ga watan Agus, watan 8 2026, a wannan rana mai albarka, rana ta Alhamis, a dare na Juma'a.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya sa mu dace.
Amin.
Za mu mangari titibiri ko ma mun mangare titibiri. A wannan shine taken wannan zama da izinin Ubangiji. Dalilin kuma wannan bayani, a mun mangare shi ko za mu mangare shi akan adadin raka'o'in sallah, malam. Eh, mun mangare titibiri akan adadin raka'o'in sallah. Domin a baya, kamar yadda 'yan uwa suka sani, mun yi masa ƙalubale da ya tashi sai ya sato adadin raka'o'in sallah, sai idgamin su ya adabin su da wannan ya zo wa al'ummar musulmi wayo. To so nake in zaƙulo maganar tasa, 'yan sakanni ce, ya faɗi wannan adadin raka'o'in sallah shi da bakinsa a ji, sai kuma mu mangare shi mu ba shi amsa hatta a cikin Alƙur'ani ɗin mai girma, sannan mu koma cikin hadisai na ma'aiki alaihi salatu wassalam, wanda manzon tsira Annabi Muhammad sallama shine ya ba da kaifiyar adadin rako'in sallah, malam.
Sallallahu alaihi wasallam. Zahiri.
Lalle Alƙur'ani mai girma mai tsarki, idan ka zara Annabi sallama to ka rushe Alƙur'ani ne.
Ka rushe addini.
Babbar illar su, kamar yadda muka sha faɗa muna nanatawa, babu yadda za a yi su a wajen su manzon Allah sallama ya zama jagora a ibadu. Duk lokacin da zaka musu wata magana sai su ce ai in sallah ce, su ce to ta riga yi manzon Allah sallama, dan haka gado ce. Sai su ce sallah gado ce. Mun kuma mun san ya gadon sallah yake a cikin Alƙur'ani ko?
Gaskiya ne.
Eh, aba'u salata ne ko tabu shahawat.
Na'am.
Dan haka Annabi sallama ya tarar da sallah an riga ta riga ta zama an bata ta, an lalata ta.
Daga yadda take.
Ya gani daga yadda take asalinta. Sannan in annabawa ma sun yi sallah irin sa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, to mu muna son sallah kaifiya irin ta manzon Allah sallama ne, yadda shi aka ce yayi, domin an ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Ko shakka babu kowane annabi akwai manhajinsa ko kuma irin kofin shari'arsa.
Yawwa.
Ko shakka babu, kamar yadda kowane annabi akwai littafin da ake turo masa da shi, ko ka sani ko baka sani ba. To haka manzon Allah sallama Allah ya zaɓe shi, turo shi da Alƙur'ani mai girma mai tsarki. Malam, kaga neman abin da ke yau gashi nan. Da haka yanzu za mu kunna a ji muryar titibiri jakin arna, a ko shakka babu. Yawa malam, a ji yanda ya magana adadin raka'o'in sallah ko?
Raka'o'in sallah da ke cikin Qur'ani da umarnin, in ba a manta ba mun kawo su, mu je mu ɗauka ga sunan ɗaya bayan ɗaya. Na farko,
Malam, abu biyu ya haɗa, ya ce da umarnin sallah da menene? Bari ɗan ƙara ji.
Salata Haka raka'o'in sallah da ke cikin Qur'ani da umarnin In ba a manta ba mun kawo su, mu je mu ɗauka, ga sunan.
Umarnin su. Kaga da adadin da kuma umarnin. Kaga yanzu abu biyu muke nema a gare shi. To bari ka ji shi.
Ɗaya bayan ɗaya. Na farko guda 17 da aka ce wa aqimu salata wa atu zakka warka'u ma'ar raki'in, wa aqimu salata wa atu zakka thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun, wa aqimu salata wa atu zakka wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi, alam tara ila allazina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zakka fa idza ma'anantum fa aqimu salata wa anaqimu salata wattaquhu waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimu salah fa aqimu salata wa atu zakata wa atasimu billah wa aqimu salata wa atu zakata wa atiqur rasula la'allakum turhamun munibina ilayhi wattaquhu wa aqimu salah wa taballahu alaikum fa aqimu salata faqra'u ma tayassara minhu wa aqimu salata.
Shi ma dai.
Sai wa aqimu salata tarafayin nahari, aqimu salata liduluki shamsi wa aqimu salata li zikri, utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salat ya bunayya aqimis salata. Sune guda 17 umarni da Allah ya ba da. Kuma raka'o'in sallah guda 17 ake yi a wuni.
Kaga abu biyu ya faɗa, zai faɗa umarni da kuma kawo adadin raka'o'in sallah. Da ya tashi sai atsafin umarnin adadin umarnin ai sallah ya kawo, ya tsunto 17, ya akwai wasu, zan faɗi wasu malam. Sai ya ce su ne ake nufin da kuma adadin raka'o'in sallah. Maimakon abu biyu ya faɗa cewa umarnin sallah da kuma adadin raka'o'in sallah zai kawo. Da ya tashi sai ya kawo duk ayoyin da Allah ya ce a yi umarni da sallah, a tashi a yi sallah. Tashi a yi sallah malam, waƙi salatin nan da ya kawo su ya faro daga suratul baqara. Waqimu salata wa atu zakata warka umar rakina, dan kada mu cinye lokacin. Sai ya tike da cikin suratul luqman da ya ce ya bunayya aqimus salata. To kaga ya kawo umarnin da Allah ya ce a tashi a yi sallah, amma yaya hoton ya kai fiye yanda za a yi sallah sai an je gaban ma'aiki alaihi salatu wasalam.
Dole.
Wannan inda muka je warawa da shi kenan. Shi ko bai yadda a je har ya ƙare, har bidiyon nasu duka gaba ɗaya ya ƙare malam, ba inda ya ce to ga yanda annabi yi sallarsa. Ƙarshe da ya tashi ma ya ce ai annabi shi ma gadon sallah da na yanku gurin ma da kaji.
Malam ko ya ba
To malam, a ka'idar tasa ma in aka yi masa sallamawa sallamawa to taslimi jadaliyan to ya faɗi.
To.
Farko dai ayoyin malam, kai ka taɓa jin inda Qur'ani wa qimus salata ta taɓa zuwa da adadin tana nufin raka'a?
Ban taɓa ji wani.
Ka ba taɓa ji ba. Na biyu, cewa adadin guda 17 ne a ƙur'anance shi ma ba gaskiya ba ne. Sallar wannan sai dai ta koma raka'a 20.
Maimakon 17 da ya faɗa.
Na farko ya tsallake wata aya take cikin surat Ibrahim. Ya tsallake wata aya take cikin suratul Ahzab. Ya tsallake wata aya take cikin suratul Kautsar sura 108. Aya da ya tsallake cikin suratul Ibrahim da Allah ya ce menene menene subhanallah, zan kawo waccan din zan kata daga baya, zan kawo ta Ahzab da Allah ce qarna fi buyutikunna wala tabarrajina tabarrujal jahiliyatul ula, sai Allah ce mi waqimina salata.
Bai kata ba.
Bai kata ba. Haka ta cikin suratul Kautsar, fasalli li rabbika wanhar, kaga ita ma bai kata ba. An da za mu tsaya iya biyun nan, kaga umarnin ya zama 19.
Ya zo 19.
In a wajensa kuma ba umarni ne ya fito ya kareta mu. Kaga a nan wannan ayoyin su bai aiki da su ba.
To ina ga su sun yi laifi ne.
Eh, ka gani yau sai watan da Allah ta'ala yake magana a cikin surat Ibrahim, qul ibadiyal ladina amanu yuqimus salata, ina jin haka ayan take.
Na'am.
To kaga in ka hada 20, idan da zaka yi tadabburi a Qur'ani ma kila zaka yi karo wasu umarnin na sallah. To a nan malam me yasa ba zai aiki da waɗannan ƙarin guda uku umarnin ba?
Abu na ɗaya kenan.
Abu na ɗaya kenan. Na biyu, ina ne aka ce asbahi biyu ce kullum?
Biyu.
Me yasa idan ya kwanta ya tashi daga bacci ya gama munsharin sa ya tashi daga bacci, tunda jikinsa ya huta ya Ya yi refresh, ya zubar da gajiya, ba zai zo ya raka a 10 ba ma, tunda asuba ce?
Ya refresh.
Kuma dama Allah an ce me, an riga an ce wato A tsayar da ana tsawaita sallah a sallar dare ko a afuwa sallar Eh, ko?
Asuba. Na'am.
Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak, wacce sallar dare ce ko? So dan haka me yasa tunda asuba ka yi bacci ka wannan ba za ka zo ka tsawaita sallar ta ba? Me yasa kullum kake yin adadin raka'o'i biyu? Za mu kai hadisi, malam, wanda yake nuna adadin raka'o'in a hadisin ya zo. Hadisi ne ya tabbatar da adadin kowace sallah da adadinta ya zo, shi kuma isata. Kuma malaman musuluncin da yake zaga su suka kawo. Ka gane ko?
Na'am. An marrabka ɗin.
Tunda an ce Qur'an al-fajr ko, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Aqimi salata li duluki shamsi ila ghasqi al-layli wa Qur'an al-fajr. Na'am, inna Qur'an al-fajr kana mashhudan. Kaga kenan ana son a tsawaita karatu asuba. To me yasa ba zai yi adadin raka'o'i 10 ba? Sai ya zo sauran bakwan iciccirawa azhar, la'asar, magariba, isha.
Kowace a san mata.
Ko wata ran ya riƙa caccanjawa. Me yasa dimin da'iman? A wace aya ce aka ce adadin raka'o'in 17 ne? Ba mu ji ba. Kaka umarni da aka ce 17, aka ce adadin sallah a tashi a yi sallah, amma su ma 20 ne, ka ta uku.
Su ma me yasa?
Malam, za mu karanto hadisin. Na so mu zo ma da sunan din na Addara Qutni a dan ya zamanto an wannan, amma dai bari ina da PDF ɗinsa.
Gashi nan malam, wanda yake ganin wannan.
Rin gani insha Allah ina jin kamar ina da PDF ɗinsa, sai mu kunna shi, mu karanta shi al'umma su ji.
Ko a waya ne sai ya Google ɗinsa.
Farko dai hadisi ne na Sayyidina Anas bin Malik, kuma hadisin yana cikin sunan na Addara Qutni, in ban manta ba hadisi na 109.
Na'am.
Kwarai da gaske. Za mu tafi kai tsaye zuwa ga hadisin saboda yanayin lokaci, bidiyon mu kamar yadda aka sani baya tsayi, shi yasa muke yanyanke ko gajarce wasu abubuwa. Hadisi yake cewa wato hadisi ne daga Sayyidina Anas, kamar na faɗa, an Anas.
Na'am.
Daga Sayyidina Anas ya ce rabbi Allahu an, ma'ana Allah ƙara yadda a gare shi, ce ƙala, sai Sayyidina Anas ya ce anna Jibrila ko Jabara'ila duk ɗaya ne, kamar yadda malaman mu suke koyar da mu wannan.
Amin.
Ya ce anna Jibrila alaihi salam atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam bi Makkata hina zalat shams.
Na'am.
Ya ce lalle mala'ika Jibril ya zo wato Makka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da wato hina zalat shams, lokacin da rana ta yi zawali. Wa amarahu an yu'adhdhina lin-nasi bis salati, wa amarahu an yu'adhdhina lin-nasi bis salati, sai umarci mutane a shelantawa mutane lokacin sallah, ya kiran sallah.
Na'am.
Kaga dama Allah ta'ala ya ce wato wa idza naditum ila salati ko ya lazina idza nudiya ila salati, sai shelantawa mutane. Kaga wannan shi ma umarni ne a ka'ida.
Umarni ne.
To wannan hadisi zai nuna adadin rako'in sallah yanda manzon Allah ya koya daga mala'ika Jibril. Dama Allah ya ce allamahu shadidul quwa, wanda ya koyar da manzon Allah Qur'ani da ibadu duka shine mai tsananin ƙarfin nan, shine mala'ika Jibril. To shi ma na da shi ya koyar da shi sallah, malam. Sai ya ce ya umarci a shelanta mutane cewa lokacin sallah yayi, shine wa amara hudin an yu'adhdhina lin-nasi bis salati, a shelanta mutane lokacin sallah hina furdat alaihim, lokacin da aka faralta mutane sallah. Sai ce faqama Jibrilu amama nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, sai mala'ika Jibril ya tashi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wa qaman nasu khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma manzon Allah ya tashi a gaban mutane yana bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar tankar limamai ne guda biyu. Ana fahimta ko? Sai ce kala, sai na ya ce fa salla arba raka'atin la yajharu fiha bil qira'a. Ka fahimta ko? Yi masa sallah azhar mai ɗauke da raka'o'i guda huɗu, ya ce bai bayyana karatu a ciki ba. Haka muke yi ko ba haka muke ba? Yan tatsine, yan kalaka ta barayin wannan hadisin, haka suke ko ba gaske ba? Ka san akwai wani shi ma dan Qur'ani zalla da ya ce mabiya Qur'ani yan raka'a mushrikai. Sun san kowa yayi wannan magana. Ana sa ta a feji na hadan nan. Ake suke ta mamaki wa mutane, wasu ma kan sai yaran muka ce ai sun fi kowa rabuwar kai. A iya sallah ma sun rabu, ya fi shurin masaki. Kana ji ko?
Na'am.
Sai ya ce ya atammun nasu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mutane suna koyi da manzon Allah sallama, wa ya atammu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi Jibrila ko bi Jibra'ila. Shi kuma mala'ika manzon Allah sallama yana koyi da mala'ika Jibrilu, kamar yadda muka faɗa, kamar tamkar limamai ne guda biyu. Thumma amhala, sai jinkirta shi mala'ika Jibrilu, hatta idza dakhala waqtil asri, har sai da lokacin sallar la'asar ya shiga ya jira. Salla bihim arba'a raka'atin la yajharu fiha bil qira'a.
Na'am.
Ya masa salloli mai ɗauke da raka'o'i guda huɗu, bai bayyana karatu a ciki ba.
To dai Haka muke.
An sitirta karatu kamar yadda dai muke yi. Duk duniyar musulmi kuma haka suke.
Yau ma.
Yan tatsinan ma dai barayin hadisin haka suke malam. Kana ji ko?
Na'am.
Sai ya ce ya atammul muslimuna bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, musulmai suna koyi da manzala, irin waccan magana ce.
Na'am.
Wa ya atammu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi Jibrila, shi kuma manzala sallallahu yana koyi da mala'ika Jibrilu. Thumma amhalahu, sai mala'ika Jibril ya sake jinkirtawa, hatta idza wajabat shamsu, har sai da rana ta faɗi. Ba za ka ce ta wajaba ba, dan babu asrarar larabci in ka faɗa ka, amma asrarar larabci bai ka ce lokacin da rana ta mai ta faɗi, kamar da aka ce a hadaya, fa idza wajabat junubuha, yayin da fa dabbar ta faɗi ko. To dan haka hatta idza wajabat shamsu, har sai da rana ta faɗi, salla bihim thalatha raka'atin, yayi masa sallah mai ɗauke da rako'i guda uku.
Na'am.
Ko yajharu fi raka'ataini bil qira'a, ya bayyana karatu a rako'in biyun farko kamar yadda Tisibiri yake sata yake yi.
To.
Wala yajharu fi thalitha, bai kuma bayyana karatu a raka'a ƙarshe ba, raka'a uku kenan. Haka duniya musulmi take ko? Duk wani ɗan kalkata zai koyi da wannan sataye, duniya ta san wannan. Thumma amhalahu, sai mala'ika Jibril ya sake jinkirtawa, hatta idza zahaba thuluthul layli, har sai da 1/3 na dare ya tafi.
Na'am.
A sallah bin arba'a raka'ati, ya masa sallah mai ɗauke da rako'i guda huɗu. Sallan me kenan? Isha. Yajharu fil ulayni bil qira'a, ya bayyana karatu kamar yadda al'ummar musulmi musu ya manzo Allah muke yi Yau kamar yadda muka yi ɗazun nan, ya bayyana karatu a rako'in bin farko.
Yadda muka yi yau.
Wala ya jaru fil ukhrayni bil qira'a, yana mai ɓoye rako'in biyun ƙarshe, baya bayyana karatun su. Bai tsaya nan ba, mala'ika Jibril thumma amhalahu, mala'ika Jibril ya sake jinkirtawa, hatta idza tala al-fajr, har sai da alfijir ya keto, alfijir as-sadiq. Kamar yadda muka sani a sunna akwai alfijir na farko, akwai kuma na biyu wanda shine alfijir as-sadiq.
Na'am.
Wato har sai da alfijir ya keto, salla bihim raka'ataini, ya masa sallah mai ɗauke da rako'i guda biyu, ya jaharu fihi ma bil qira'a, yana mai bayyana karatun biyun sallar asuban gaba ɗaya, yana bayyana karatu a ciki guda biyu.
Na'am.
Malam, wannan hadisin ya nuna adadin rako'in da barayi yan kalakata suke sallah da su, ba yan raka'a ɗaya ba. Su dai wanda suke ƙaryata Bukhari da Muslim kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisan na Sayyidina Anasu, to sun shi suke sata su ma su yi.
Su ma gaske sallar su?
Eh, sannan bayan wannan manzon Allah a Muslim ko Bukhari sai ce sallu kama ra'aytumuni usalli.
Fakat.
Ku yi sallah kamar yadda kuka ga. Iya wannan hadisin ya ishi duk wani mabiyin Alkur'ani da hadisi hujja ma.
Kenan.
Amma dai wannan dan mu karya, mu mangari, mu bangaje titibiri jakin arna akan maganganun da yake. Wannan hadisi gashi mun kawo shi yanzu da ya tashi waƙi salata waƙi salata ce ya ɗauko guda 17 ya karyata guda uku.
Ni ban ma ja fasara ba kawai.
Bai fasara ba. To ai fasara ita ce dai a tashi a tsayar da sallah, ko dai ta zo da mufradi ko ta zo da jam'i.
To malam, me yasa bai fasara aya gaba ɗayan ta ba? Kowace aya kuma ta fasara.
Ai ba zai fasara ba malam. To wannan hadisin malam shi ya nuna adadin rako'in sallah, kuma a gaban manzon Allah mala'ika Jibril yanda ya koyar da shi Qur'ani haka ya koyar da shi wannan sallah. Normal ya barko? Ka gane ko? To don haka yanzu wannan malam shi yanzu da ya zo cewa ki sallah da ki tambaya ita ce, shi yanzu a ki sallah ta taba zama raka a Qur'ani?
To ai malam, yanzu suna kiran sallah ne su ma ne?
Suna kira, wasu su yi wasu ba sa yi.
To.
Ka san abin harbata mace suke yi.
Wani abin da ya ɗauka a hadisin, wani abin kuma a alfa Qur'anin.
Wani abin
Kawai dai iskancin sai yake kawai.
To wannan shine, dan haka gobe malam za mu kawo wasu abubuwa kusan 10 adadin inda muka tsaya da za mu masu tambayoyi. Tun daga kabara hatta alwalarsu malam ba su yin da Qur'ani ya ce. Ba suna ɗauko aya 5 wa sura 6 a sura 5 aya 6 ko? Ya lazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Suna ɗauko wannan aya, ai ta suke ga ko? To sun ƙaryata wato aikin Annabi sallama na kuskure baki da shakar hanci da bakwal kunni.
Duk sun ƙaryata, sun ce
Sun ƙaryata. Maimakon idan Annabi sallama, kamar da malamai sun karantar da mu, tunda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah ya ce masa kuma la'amurka ga cokan rayuwar manzo Allah saboda tsadar ta Allah ya rantse da rayuwarsa salawatu rabbi wa salamu alaihi. To ashe idan wannan aya ta ce ma abu kaza, sai aka ga wanda izo da ayar Tunda Allah ta'ala ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Sannan Allah wani gurin ya ce wa anzalna ilaykum nuran mubina. Wani gurin Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard. A sai manzo Allah sallama shi da ya zo da shari'a da alqur'ani da shari'a ta koyi da sunnarsa, ashe idan yi abu kaza, in abun nan kai bi ka gani, in yi abun nan uku, to haka Allah yake nufi.
Na.
Ukun ne.
Dama shi ne.
Shi ne dama zai yi bayanin, shi ne mai fassara.
Mai
Su kuma sai suka cire fassara annabi, suka ce ba inda annabi ya yi wani bayanin fassara. In kuma sun ce ba haka ba, to su kawo fassara annabi wanda ya yi Qur'ani. Malam, fassara annabi wanda ya yi Qur'ani. Sannan hatta rubuta Qur'ani, wannan ayar Qur'ani ne mai girma. Yanzu wannan Alqur'ani ne mai girma malam. To su buɗo mana, su kawo mana rubutun Qur'ani na annabi. Wannan dai bugun Misra ake ce masa.
Sabon abu.
Eh, bugun Misra ne, kuma in ka duba an bugun Madina ne za a gama kaza inji ne dai aka ce buga shi. In ma nama ne na nan, Allah ji kan Sharif Bala da rahama. In irin bugun sa ne malam na Warshu wanda ake rubuta, shi ma dai a ce rubutun Sharif Bala ne. Ina rubutun Qur'anin manzon Allah ko ya bata?
Babu.
Na bayan kalaka ta ku daina rera mana wayo.
Wannan wata ta yi sakai.
To Allah dai ba ruwan Qur'ani yayi daga sama ba. Ka gani?
Kuma kamata a ci wannan babban.
Allah da ya ce qul ayi shay'in akbaru shahada qulillah shahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi wa man balag. To ai li unzirakum bihi wa man balag ba ruwan sa aka daga sama ba, daga annabi, sahabbansa, sahabban sahabbansa, sahabbai.
Malam, Kai ne ka daɗe malam kana biyan mutanen nan. Ni ina ta wani tunani ne kaɗai sun ce to wai ya aka saka samu wannan Qur'ani?
Ai malam, wannan ita ce kuma amsa da ba su da ita. Wannan aya da na kawo maka ita za su ɗauko masu ce ma Allah ya ce kula shi na kawai ya ga ce ne bai kuma ya unzirakum bihi wa man balag.
To yaushe faɗa musu?
To ai shine abu mamaki. Kun rushe almajiran manzon Allah a tsangiyarsa.
Wahayin su aka masu, eh, shi ne tunda su tafiya su ba sahabbai.
Ka gani? Sahabban nan a wajen su sahabi wanda aka san sunan guda ɗaya Zaid ne.
Shi kaɗai ne.
Wa idza qul lil ladina an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa taksha an-nas wallahu haqqu an taksha falamma qada zaidun minha wataran zawwajanakaha. Amma duk sauran sahabbai malam sunan su wannan walladina ma'ahu Muhammadun Rasulullah walladina ma'ahu, duk sauran walladina ma'ahu ce duk wani.
Ɗaya sahabi. Muhammadu
Amma zaka ji an kala da wasu sun ce ma Abubakar, Umar, kai sun kawo maka kai hadisai da dama ma wanda su a baki suna karyata dai hadisai, amma kuma suna aiki da hadisai. Kamar yadda zuwan dan kala kato wani ya girma ba wayo, girma ba hankali, wani shugaban social media nasu ɗazu ne mai wani comment section ɗinsa, wai yake cewa menene su yan Qur'ani zalla ne haka. Na ce ai ƙarya kuke, ba wata ibada wani ɗan kalakatan duniya malam wanda yake ƙarya bin zalla hadisi, wallahi malam da zai ɗauko ibada ɗaya tak wanda zai ce yana aiki da Qur'ani shi kaɗai. Ka sa wani malam.
Wai malam.
Malam, na ce in akwai ibadar da suke yi a ibadu da Qur'ani ya ce a ibada kaza, su faɗi wa duniya ga yadda suke sallar su, su ɗauko tun daga alifin ɗinta zuwa ya'un, A to Z ɗinta, su ce ga yadda suke su yi ta live in ba su yi ruwan tambayoyi ba.
Wai malam, kana magana kamar yadda kai wannan bayanin.
Zakka su ce ga yadda suke azumi, aikin haji, tun daga zuwa Makka a yanzu ka rushe dan kalakato. Da Allah ce wa'azzin fin nas bil hajji ya tuka rijalan, Allah ya ce ya tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amik. Da Allah ya ce ku je aikin hajjin ta ya tuka rijalan, ko ku je kan kafafuwan ku, dan kalaka ta ya je ta kasa gurbin male in ya je can ya mutu can kila in ya shahada inda imani, in ba imani ya mutu. In ku ba haka ba, wa ala kulli dhamirin dai ku je ko kan dabbobi. Amma in ka hau jirgi ka karyata Qur'ani.
A ƙaryata.
Yawwa. Can da Allah ta'ala ya ce wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ai a nan da Allah ya ce wa azin fin nas bil hajji atuka rijalan wala kullu zamin, bai ce zaka je kan jirgi ba. In kuma da ayi ku kawo ta. Wannan abun kayan ƙawata
To malam, kana nufin yanzu kenan su wannan mutanen ba za su yanda kai bidiyon din kawo hadisi. Su ma su zo su buɗe alƙur'ani kamar haka su ce ai ga yadda ake sallah.
Malam, har abada ba su iya ba.
Ba za su taɓa yi ba.
Ba su iya ba. Wanda ma suka dan fi su ƙarfin hujja a Qur'anin zallan da suke yi, su ma tsoron su suke ji. Su ne masu yin aiki.
To malam, Ta yaya mutane ba za su ƙara samun ƙarfin gwiwa shiga wannan?
In ka Yanzu ba mun magana mun ya ce wa kimin salata da kimin salata mun ci shi gyaran ayoyi guda uku ba, ya kare ta uku.
Na'am.
To wasu da sun ɗauko sura 35, alhamdulillah fatiru samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba yazidu, mi aka ce fi kalqi ma yasha. An Allah an bana dan kalaka ta jaki ne daga cikin jakan da suke yarda da wannan.
Dan Allah ya zidi fi salati aka ce ko me za a ce?
Da kal.
Wasu har yanzu wannan shine adadin rako'in sallar su malam. Sai wannan shi da ya buga ya rasa yadda zai. Da na yi sauri malam, akwai abubuwan da zan saka wanda zaka ji saɓanin su a sallah mai yawan gaske. Ya kansu mata suke da sun biya suwa ne. Shi titibiri yana da audience da yake cewa da sun biya suwa ne. Ya ce da sallar su da yanzu sun ma daina yin sallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi malam, so lokaci yana hararo mu, ya kamata dai a ce mun dakata a nan ko?
Na'am.
Don haka ina ganin a nan za mu dakata. Wanda muka faɗa daidai daga Allah ne, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana daga shaitan ne, ka nuna mana kuskuren mu don mu gyara.
Amin. Amin.
Amma muna ƙara gaya al'ummar duniya, in akwai wani ɗan Kala Kato a duniya da ya isa ya sha wutan makaranta ta Ƙur'ani ya ƙoshi, baya yanka alami na lahu bai ɗaya ba sai ya ɗaga kai sama ba, to da Allah in ya sha wutan makaranta ya ƙoshe zo ya nuna mana kaifiyar sallah tun daga farkon ta har ƙarshe a iya Ƙur'ani, mu za mu dawo Kala Kato.
Na'am.
Malam, amma wallahi malam, in muka zo a na gaba kaga har ɗaga hannu za mu zo ai gobe in dai Allah ya sa muna raye, gobe ko jibi za mu kawo, za mu tambayoyi malam aƙalla 18 wanda sun fi haka, su zo su nuna mana wannan abin da suke a da Ƙur'ani shi kaɗai.
Ai ni
Barayin hadisai ne malam.
Ba sa da mana da
Yanzu daga hadisi mun kawo yanda manzon Allah aka koya masa, shi ma ya koya sahabbansa. To na hadisin suke sata wanda suke karyatawa. Ai sun ji kunya, na haka mun mangare Titibiri akan adadin raka'o'in sallah.
Titi biri. To malam, me ƙarshe, sako na ƙarshe?
Sako na ƙarshe malam, me abin da zamu ce shine na farko dai shine wannan bashi ne tsoho da muke bin su.
Ai bashi mai yawa.
Wallahi bashi kan sun yawa. Shi yasa za a gansa ya zama dan comedy. Yau in an yi magana kan wani dan siyasa can ko ana wani magana wani abu nan, sai ya koma can. Yau labarin zai koma kana. Ya yi can an yi kaza, ya bar Qur'ani sai ya koma wani guri. Ya zama dan comedy. Na kwanaki na ce Sibiri ya zama dan comedy.
A ya zama.
Ya zama dan comedy. Haka malam, inda wani abu kuma za ka sake cewa a cikin minti 1 ko 2.
Alhamdulillah, wannan shi ne ƙarshen wannan program na yau wanda aka masa take da mangara ga titiɓiri, wanda ya kasa kawo dukkan abubuwan da ake bashi na tambaya, ya kasa amsawa. Wasu suna cewa wai me yasa ai ba ma ya kula mu, ana ta yi ana ta yi amma baya kula mu. To amma idan muna kallon masu comment sai mu ga wasu sun zage mu, sun ce ai malam wane kaza, ai aka za ku kare, ai kaza, ai kaza. To ashe dai suna nan. Saboda haka idan har Allah ya ba mu iko ma akwai abin da ake tsarawa wanda insha Allah za a kunce kan duk wanda yake cikin wannan tafiya. Akwai littafi na babban malami Sheikh Professor Malam Umar Sani ko Malam Sani Rijiyar Lemo, wanda insha Allah za a sa littafin shi, wanda dama shi a nan ba mangara musu ba. Katale shi. Katale shi ga wannan shi ne ƙarshe insha Allah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha.